Yau muna 6 ga watan 12, watan Zulhijja, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1442, wanda ya dace da 16 ga watan 7, miladiya 2021. Allah, muna godiya a gare ka bisa ni'ima ta imani da musulunci da ni'ima ta lafiya. Ubangiji, muna godiya. Ya Rabbi, lakal hamdu wa shukr. Ya Rabbi, lakal hamdu wa shukr. Ya Rabbi, lakal hamdu wa shukr. Sannan muna godiya gare ka, ya Allah, bisa kwanaki masu alheri, kwanaki masu albarka. Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin littafinsa ya ce: "Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce lalle lissafin kwanaki ko watanni a wajen Allah watanni ne guda 12, 12 shahran fi kitabillah. Watanni ne guda 12, ya jama'a: watan al-Muharram, watan Safar, sannan Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada al-Ula, Jumada al-Akhirah, watan Rajab, watan Sha'ban, Ramadan, Shawwal, Zulqa'ida, Zulhajji. Waɗannan su ne watanni guda 12 a musulunci, shi ne fi kitabillah. A littafin Allah su ne watanni guda 12 wanda ya zama kusan wajibi kowane musulmi ya yi ne ya haddace su. Ya ce amma a cikin guda 12 nan, minha arba'atun hurum, akwai guda huɗu masu alfarma, su na musamman ne, na daban ne. Allah ya ce wannan guda huɗu da ya ce minha arba'atun hurum, ya ce fala tazlimu fihinna anfusakum, kar ku zalunci kanku a watannin nan guda huɗu masu alfarma. Ma'ana zaluntar kai a kowanne wata haramun ne, amma fa a cikin wannan watannin ashaddu, shine mafi tsananin hukunci, shine mafi girman zunubi, shine mafi girman sabo, mutum ya saba Allah watannin nan guda huɗu. Watannin nan guda huɗu, kamar da kusa yan uwa, shine watan Zulqa'ida wanda ya gabata, watan 11. Sannan watan Zulhijja wannan da muke cikinsa na Zulhajji shine wata na biyu. Wata na uku wanda zai kama watan ne shine Al-Muharram. Kaga guda uku, Annabi alaihi sun ce guda uku a haɗe suke: watan 11, watan 12, watan 1. Sai kuma guda ɗaya watan Rajab, watan bakwai, shi ma yana cikin watanni masu ne masu alfarma. Saboda haka su ma kaga wajibi ne mu haddace su, mu riƙe su, dan kar mu zalunci kanmu a cikin su. Amma kaga da yawa al'ummar musulmi watan ma ya wuce musamman yana cikin watanni masu alfarma ba. Zulqa'ida ɗin nan da ya wuce yana cikin watanni masu alfarma, da yawa al'ummar musulmi ba su ma sani ba. To ga kuma Zulhajji, wataƙila shi ma Zulhajjin wasu sun ɗan riƙe cewa an shigo Zulhajji ne saboda za a yi sallah, za a yanka rago, shi yasa suka riƙe, amma ba wai don muhimmancin kwanakin da abin da yake sun alheri ba. Kaga wannan babban kuskure ne. Ya kamata duk wata sha'air na addinin Allah mu ba shi muhimmanci. Wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Duk wanda ya girma wata alama ta addinin Allah, wannan alama ce ta takawar zuciyarsa. Ce duk wata alama ta addini kana kula da ita, kana kiyaye ta. Daga cikin alamar addini akwai ranar Juma'a ɗin nan da za ka kiyaye ta, ka yi mata tanadi, ka yi wanka, ka kintsa, ka shirya. Wannan duk girmama sha'air ne na addini. Amma wanda ba ruwansa da ranar Juma'a da ran Asabar duk ɗaya ne, ai kaga wannan babu hankali ke, bai girmama sha'air na addinin Allah. Wanda ya girmama wannan kwanakin guda 10 na Zulhijja a matsayin ibada, ya dage, ya jajirce da ibada, wannan shi ma alama ce ta takawar zuciyarsa, akwai takawa a zuciya. Saboda haka kwanaki ne ga sunan su ma guda 10 a cikin Zulhijja, waɗanda Annabi alaihi salam ya faɗi alkhairansu, wanda malamai suke ta gaya mana da suke ta bayani, suke ta bayani. Me ya dalilin ake ta bayani? Saboda kar mutum ya gaza, kar mutum ya kasala, Kar mutum ya kasa a gwiwa. Lallai shi sa ake tafaɗakarwa cewa jama'a, ana fa cikin kwanaki masu albarka, ana cikin kwanaki masu alheri. Jama'a, ana lokacin addu'a, jama'a, ana lokacin kabbara, jama'a, ana cikin tasbihi da tahmidi da karatun Alqur'ani. Saboda haka mu faɗaka, mu sani, kar mu asarar kwanakin nan. Haka sai a faɗa yau, a faɗa gobe, a faɗa jibi. Wataƙila ɗan adam yana da yawan mantuwa. Kar ka ce an cika faɗa, ai jiya ma an faɗa, to yau ma za a faɗa, gobe ma insha Allah malamai za su ci gaba da faɗa. Saboda dai me? Kar a barka ka tafka asara a cikin waɗannan kwanaki. Aƙalla yanzu wasu masu himma sun ɗauko azumi tun daga farkon wata, suna ta yi, suna ta yi, wani so yake ma azumcin kwanakin guda 9 duka. Kaga ya me? Ya rabauta da alheri mai yawa. Domin da Allah wani sarki ya rantsuwa ce Bismillahir rahmanir rahim, wal fajr wa layalin ashr. Malamai kashi 70 cikin 100 suka ce layalin ashr su ne kwanakin 10 nan na Zulhijja. Malamai suka ce to ya za mu gane falalar wannan kwanaki da na Ramadan? Aka ce kwanakin Ramadana ai dararen ne mafiya daraja, mafiya girma, saboda Lailatul Qadri. Su kuma wayannan wunin ne shine mafi alheri, ba wuni kamar sa a duniya. Waɗannan kwanakin guda 10, wannan su daga hudowar rana zuwa faɗuwa, so su ne mafiya daraja, mafiya girma. Saboda haka su kuma saboda me? Saboda akwai ranar Arfa, akwai yawmun nahari a ciki. Akwai ranar Arfa, sannan akwai ranar sallah, ranar 10. To su kuma a nan suka samu tasu daraja. Saboda haka wanda bai yi sakaci ba, wanda bai nuna gazawa da kasawa ba, ya tashi ya yi ta ibada a kwanakin nan guda 10, ya jama'a, ya rabauta. Wanda bai sami yin azumi duka ba, ya azumci wani ɓangare na azumin, alhamdulillah. Wanda ba bai ko ɗaya ba, amma ya azumci ranar Arfa, alhamdulillah. Amma kuma ya yi wasu ayyukan da'a kuma. Wataƙila ya ware wani abu da ke na karatun Alƙur'ani kullum. Wataƙila ya ware wasu wato ayyuka na azkar, zikirai da salati ga Annabi alaihi salam. Kullum akwai wani kaso da yake zama yake na musamman domin dai girmamawa da neman falala na waɗannan kwanaki. Ba zai bari kwanakin su wuce haka ba. Saboda haka ya jama'a, Annabi alaihi salam yake cewa babu kwanaki kamar waɗannan. Babu kwanaki da Allah yake so a yi masa ibada a cikinsu kamar kwanakin nan guda 10. Har ma ba ku manta ba, sahabbai suka yi tambaya, suka ce walal jihadu fi sabilillah, hatta ma jihadi ma, wanda zai fita jihadi ya je tinkari kafirai ko abokan gaba, yanzu shi ma ladansa bai kai wanda ya ibada a 10 nan ta Zulhijja ba? Annabi ya ce walal jihadu fi sabilillah. Eh, ƙwarai da gaske, hatta ma wanda ya fita jihadi bai kai wannan ba. Ya ce illa rajulun, sai dai mutumin kharaja bi nafsihi wa malihi, ya fita da kansa da dukiyarsa, wa lam yarji min zalika bi shay'in, bai dawo da komai ba. Ma'ana shi yayi shahada, dukiyar mata ne ita ma duk ta kare a can, ba abin da ya dawo. To wannan shi ne za a kwatanta shi da wanda ya ibada. To ya za ya komi sakaci ya jama'a? Ya za ya mutum ya gaza ya kasa, ya zama cewa yana cikin waɗannan kwanaki masu alheri amma babu wata alama da ta nuna haka? Saboda haka ya jama'a, lalle mu tashi tsaye, mu tabbatar waɗannan kwanaki mun ganimance su, mun yi amfani da su yadda ya kamata, yadda ya dace. Lalle lalle mu ware wasu abubuwa na alkhairi waɗanda za mu rinka aiwatarwa na ibada, wanda insha Allah Allah cikin rahamarsa da jin kansa zai karɓa mana, cikin tausayinsa zai tausaya mana, cikin lutufinsa zai laɗafa mana, cikin yayewarsa zai yaye mana. Mutane sun ce akwai matsaloli, mutane sun ce akwai wahala, mutane sun ce akwai kaza, suna ta zage-zage. To ba zage-zage za ka yi ba, addu'a za ka yi. Kai tawazu ga Allah, kai kankan da kai ga Allah, ka roƙe shi. Wallahi tallahi neman mai addu'a yake ce, iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Idan masu tambaya suka tambaye ka ya Rasulullah, cewa idan za su kira ni sai sun kwarara ihu ne ko sai sun hau kan bene sun faɗa? Ya ce a'a, su hutar da ransu, fa inni qaribun, ai a kusa nake. Ubangiji dai da ka faɗa ai yana ji ai. Ubangijinka mai girma da buwaya, idan baka sani ba, yana kallon, yana jin takun tururuwa akan falalan dutse a cikin duhun dare. Tururuwa tana tafiya akan falalan dutse a cikin duhun dare, tana taku Ubangijinka mai girma da buwa, billahi azim, yana jin tafiyarta, yana jin takunta, yana jin tasbihinta. In dai har Allah zai ji maganar tururuwa, zai ga takun tururuwa, to ina kuma ga dan adam? Saboda haka idza sa'alaka ibadi fa inni qarib, dai a kusa nake. Ujibu da'watad da'i idza da'an, ina amsa addu'ar mai addu'a idan ya kira ni. Sai kai addu'a sai ya amsa maka. Saboda haka abin da ake so mai jajircewa da tsayawa, kar ka ja da baya, kai ƙasa a gwiwa, ka wato kar ka nuna gazawa ko kasala, kai dai addu'a ka ɗauke ta ibada kuma ka kasance a cikin ta kullum. Wasu mutane suna gana ce ai su sun yi addu'a ba su ga komai ba, sun yi ta addu'a har yanzu shiru. Ka ci gaba da yi, ka ci gaba da yi, wallahi zai amsa maka, wallahi zai biya bukatarka, wallahi zai yaye maka abin da kake nema, ya yaye maka. Amma kamar yadda muke karanta hadisin nan na kudusi, kai ma ka amsa kiran Allah tukun. Yace fal yastajibu li, ni ma su amsa nawa kiran, wal yu'minu bi, sai imani da ni. Wanda kuma kamar yadda ku sani, in musiba ma ta game kasa ko ta game al'umma, to hatta kafirai ma su yi addu'a Allah zai amsa. Idan mutane sun zama mutarrun, ma'ana mabukata ne, suna cikin buƙatar addu'a, to kowa zai yi, musulmi zai yi, kafiri zai yi, ko mai girma da buwaya Allah zai amsa. Ina muka samu wannan bayani? Bayani a cikin Alƙur'ani da girma, Allah da yake bayanin kafirai idan sun hau jirgin ruwa, fa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu din. In sun hau jirgin ruwa, in jirgin ruwa rinka tambal tambal zai kife da su, ya suna kira sunan Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ka kawo taimako, ka kawo agaji. Yanzu sun yadda Allah shine Allah gaskiya, shi suke kira, suna kiran Allah mukhlisina lahu din, suna masu tsantsance addini gare shi. Wato sun yi ikhlasi a kiran, da gaske shi suke kira, ba gumaka ba, ba Lata ba, ba Uzza ba, ba Manata ba, Allah suke kira. Allah ya ce idan muka tseratar da su ilal barri, zuwa kan tudu, idahum yushrikuna, sai su koma shirkarsu. Kaga kenan lokacin da cikin wannan tekun sun yi addu'a matsayin su na kafirai, domin ba la ilaha illallah suka ce ba, ba tuba suka yi ba, amma dai sun roki Allah din, suna neman agajin sa, taimakon su, kuma ya yaye musu. Yace fa idza najahum ila albarri idza hum yushrikun, idan muka tseratar da su zuwa kan tudu sai su koma shirkar su. Saboda haka ashe kenan idan musiba ta zo, musulmi ya yi addu'a, kafirai ma su ma su yi addu'a, amma su roki Allah, ce Allah ya yayi, Allah ya kawo sauƙi, Allah ya kawo agaji, Allah ya kawo gudunmawa, Allah ya kawo ɗauki. To Ubangiji subhanahu wataala zai girma da girmansa, zai yaye wannan musiba, zai kawo taimako, zai kawo agaji. Saboda shi sa duk lokacin da wani lokaci ya zo mai tsada, sai a haska mutane. Da cikin abin da yake gabanmu akwai maganar yanka, wanda yankan nan yana daga cikin manya-manyan ibadu da aka wajabta mana. Kamar yadda ku sani, malamai sun ce wajibi ne, sun ce sunna ce. Waɗanda suka ce wajibi ne, yan mazhaba ta Abu Hanifa, Hanafiya da sauransu da sauransu, suka ce wannan layya wajibi ne. Me yasa layya ta zama wajibi? Aka ce wato saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 10 tun da ya fara yin layya bai dakata ba har ya koma ga Allah. Saboda kasancewar ya dawwama yana yi, wani ya nuna me? Lalle lalle suka ce wajibi. Saboda haka ƙarfafa wannan da aka yi, lalle ya nuna wajibi ne. Kuma Allah suka ce ya gwama shi da sallah, ya ce fa salli li rabbika wanhar. Fa salli li rabbika, kai sallah, li rabbika, ga Ubangijinka mai girma da buwaya, kana mai godiya gare shi, wanhar, sannan ka soke abin layyarka ko abin hadayarka. Ga masu hadaya wanda suka je aikin haji, masu layya ko wanda suka ba su je aikin haji ba, to mu soke. Kaga an gwama sallah da kuma me? Da kuma wato wannan yanka na hadaya ko na udhiyya. To saboda haka suka ce wajibi ne. Amma ga mazhabin mu ta Imam Malik, aka ce ba wajibi ba, sunna ce muakkada, sunna ce mai ƙarfi, wacce lalle lalle in mutum Allah ya bashi iko, ya bashi dama, to lalle ya layya shine mafi alkhairi a gare shi. Amma da mutum ba zai yi layyan ba ma ya bata bai ba, to ba za ka ce an rubuta masa zunubi ba. Babu zunubin da za ka ce mutum ya yi bai layya ba ka ce akwai zunubi a kansa. Babu zunubi a kansa. Amma ma'ana ne a mazhabata Imam Malik.
Duba ƙarfin ita layya da ladan da yake cikinta ga wanda Allah ya bashi dama, to lalle za ta iya zama wajibi din a kansa. Domin idan kuka duba ita layya, an samo ta ne daga me? Daga milla da hanya ta Annabi Ibrahim Khalilur Rahman. Shine Allah ya umarce shi cewa yayi me? Ya yanka ɗansa. Wannan tarihi, ya jama'atar musulmi, kun san shi, cewa Allah ya umarci Annabi Ibrahim a cikin mafarki ya gani cewa ya yanka ɗansa. Inni ara fil manami anni adbahuka fanzur ma za tara. Yace na gani a mafarki cewa ina yanka ka, je ka duba kai shawara, me kake gani? Ba wata shawara. Ya abati fa'al ma tu'mar, ya baba, ka aiwatar da abin da aka umarce ka. Fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Da sannu zaka same ni cikin masu haƙuri. Ma'ana zan yi haƙuri, wannan babbar musiba ce, dan ba babbar musiba kamar mutuwa. Yace to zan yi haƙuri, amma Allah ya ce insha Allah, in Allah ya yarda zan zama cikin masu haƙuri. Annabi Ibrahim ya zo zai yanka ɗan nasa, gashi na an kwantar da shi, falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqata ar-ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin. Aka kira shi aka ce ya Ibrahim qad saddaqata ar-ru'ya, lalle ka gaskata mafarkin nan, abin da ka gani ka gaskata shi, kai kana daga cikin bayi na gargaru. Allah ya yaba Annabi Ibrahim. Wannan babbar azama ce mutum a ce yanka ɗansa kuma ya zo zai yanka shi ɗin. Saboda ka sai ga Annabi Ibrahim da Annabi Ismail alaihi wassalatu wassalam, Allah ya kawo ɗauki, Allah ya kawo agaji. Sai ga rago, wa fadainahu bi zibhin azim. Allah ya ce muka fanshi wannan yaro ko wannan bawan Allah da wani abin yanka mai girma. Aka kawo rago. Kada aka kaji inda aka samu asalin ita wannan layya. Annabi Ibrahim Khalilur Rahman. Shi kuma kaga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama duk gida ɗaya ne zuwa gidan Annabi Ibrahim Khalilur Rahman. Daga can yake shi ma. Saboda me? In ka bi silsilar Annabi alaihi salam ba za ta take ko ina ba sai gidan Annabi Isma'il. Annabi Isma'il ɗan Ibrahim. Saboda gida ɗaya ne duka. Da haka duk abin da yake gidan Annabi Ibrahim to yana gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yana ga ko a cikin salati da muke, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Ibrahim, Allahumma barik ala Ibrahim wa ala ali Muhammad, Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Salatai da Ibrahimiyya. Annabi alaihi salam shi koyar da salati. Sai kaga wani yana maka gida ɗaya ne. Da haka abin da aka gano a can na sunna, to Annabi alaihi salam ya sunnanta mana ila yawmil qiyamati mu yi wannan. Hadisan da suka zo na maganar layya ɗin nan, ga Malam Usman ya shigo, shi yake taɓa wannan ɓangare. Wato Sayyidina Anas, Allah ya ji kansa da rahama, babban sahabin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ya rinka rawaito hadisa. In ka bi hadisai na udhiyya na layya, wai ce Annabi alaihi salam ya yanka rago wanda yake mai ƙaho, wanda yake takawa cikin baki, yake durƙusawa cikin baki, yake da sofanan baki a idansa. Haka wannan rago na Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Rago ne koshashe, cikakke, fari fat, amma mai sofanan baki. Haka aka zo Annabi alaihi salam ya yanka wannan rago, ɗaya ga shi da iyalinsa, ɗaya kuma da al'ummarsa ila yawmil qiyamati. Duk wanda ba su samu sun yanka ba, Annabi ya yanka musu. Shikenan. Saboda haka ya yanka rago cikakke. Sai na Anas ya rawaito hadisai ga sanan da yawa, wanda aka samu su fitsararru suke zagin Sayyidina Anas. Wannan da Sayyidina Anas abin da ya rawaito na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wallahi tallahi ba za su goge ba a musulunci, ba kai suka goge su. Tabbatattu ne, sun tabbata. Saboda haka waɗannan bayan Allah, abin da suka yi na alkhairi da Annabi alaihi wasallam ce wanda ya ciyar da kamar dutsen Uhud, wanda shi ba sahabi ba ne, ka ciyar da kamar dutsen Uhud zahaban, wato kamar dinare dutsen Uhud, ka zai kace gashi ka taimaka fi sabilillahi. Sahabin manzon Allah ya kawo kwano ɗaya, kai ya ce ya kawo rabin kwano. Yace wallahi kwanan nan ko rabin kwanan nan na sahabi wallahi ya fi alheri wajen Allah daga wannan dutsen Uhud da ka bayar, kai da ba sahabi ba. Saboda haka ya za ka yi ka kamo waɗannan sahabai? Ba za su kamu ba, bare ma har ka ce za ka zage su ko kai musu jafa'i ko kai musu sharri. Ka ɗauko hadisai ka rinka yi musu fassara ta ƙarya, ta son zuciya. Allah kuma gashi ya kunyata ka, ya tozarta ka. Man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Annabi alayhi salam ya ce duk Wanda ya gaba da masoyina, wanda yake son Allah da manzansa, kai fito na fito da shi, ya ce wallahi ku gaya masa ya shirin yaƙi da ni, ya ɗauko kayan yaƙinsa da ni za mu yaƙi. Saboda haka duk inda ka ce za ka yi faɗa da sabon manzon Allah, waɗannan tabbas waliyan Allah ne da nassin Qur'ani. Allah ya ce lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim. Lil fuqara, talakawa, waɗannan su sai na Anas ɗin su ake nufi, sai Abu Hurairata su ake nufi, sai na Abubakar, sai na Umar su ne da kan gaba da sauran sahabban manzon Allah. Lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim, suka fita daga gidaddajin su, ga iyalinsu, ga 'ya'yansu, ga dukiyarsu, suka fita suka bar gidan, suka bar dukiyar, suka bar 'ya'yan saboda neman yardar Allah da manzansa. Ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Ba duniya suke nema ba, yardar Allah suke nema, suna neman yardar Allah ne. Wa yansuruna Allah wa rasulahu, suna taimakon addinin Allah, suna taimakon annabin Allah. Allah ya ce ulaika humus sadiquna, waɗannan su ne masu gaskiya. To kaji, ulaika humus sadiquna, wanda Allah daga Alƙur'ani mai girma an saukar da shi daga fauka sab'a samawati. Wannan ayar kuma ta yi tambaya ma ya ce to wa ya rawaito ta, wallahi ya kafirta. Ba a tambaya, domin me? Garanti. Alƙur'ani garanti. Saboda haka Allah ya ce ulaika humus sadiqun, wanda su masu gaskiya, muhajirai kenan. To ansaru fa, wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim. Su kuma mutanen Ansarawa su ma sun samu nasu yaban saboda suna son muhajiruna, suna son wanda suka hijira zuwa gare su, suna karɓar su, sun karɓe su, sun ba su wajen zama, sun ba su gidaje da gonakin noma. Taimako ba wanda mutanen Madina ba su mutanen Makka ba. Allah ya ce suna son su, yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Ba ka samun su samu wani jin haushi daga abin da suka bawa mutanen Madina ko kuma abin da aka ba mutanen Madina. An samo wasu ganima, suka ga ana ta ba mutanen Madina, suka kau da kai, suka ga cewa mutanen Madina sun cancanta, mutanen Makka sun cancanta a ba su wannan, dan sun bar dukiyarsu a Makka, sun bar komai nasu. Da haka dan an ba su dukiya ba wani abu ne ba, ba sa jin haushi. Wala yajidu fi sudurihim hajatan mimma utu. Allah ya ce wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Suna yin isari. Me isari? Mutum yana son abu ya hakure ba dan uwansa, wannan shine isari. Wannan ba su ne mutanen Madina. Ulaika humul muflihun, su ne masu babban rabo. Dukkan su Qur'ani Allah ya ne ya riga ya buga musu tam ɗan aljanna ne. To mu kuma da muka zo daga baya fa, wallazina ja'u min ba'dihim, ja'u min ba'dihim, wanda ba su ga annabi ba su ne ja'u min ba'dihim, wanda suka zo daga bayan sahabbai. Ka ɗauka tun daga kan attabi'in, irin su Al-Hasan al-Basri, irin su Imam Abu Hanifa, waɗanda tabi'ai ne. To daga kansu ila yawmil qiyamati suna cikin wallazina ja'u min ba'dihim. Mu da muka zo daga baya me za mu ce? Yaqulu da suna cewa rabbana ghfir lana, Allah ka gafarta mana, wa li ikhwanina allazina sabaquna bil imani, Allah ka ji kan sahabban can waɗanda suka riga mu da imani. Ka ji abin da aka ce mu ce mu nema musu gafara aka ce. Kaga wannan shi nuna cewa me za a iya samu wani abu na kurakurai a tare da su, a nema musu gafara Allah. Allah ya yarda su, kuma mu da muka zo daga baya mu nema musu gafara Allah. Mu mu nema kanmu sannan mu nema musu, saboda sun riga mu da imani. Allah ce wala taj'al fi qulubina ghillan, Allah kar ka sanya kudiri a cikin zukatanmu, ka sanya hasada ko kiyayya ko hasada ga wayancan masu imanin nan. Allah kar ka sanya wannan. Haka Allah ya ce masu imani haka suke faɗa. Sai wani ya zo da sunan musulunci, da sunan addini, da sunan malanta, ya zo ya rinka zagin waɗannan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya daga sayyidina Anas ya zage shi, ya zagi sayyidina Abubakar, ya zagi Sayyidina Umar, ya zagi sayyidina Abu Hurairah, ya zagi sayyidina Aisha radiyallahu anha, duk ya zage su, ya ce hadisan su ma ƙarya ne. To Allah ya nuna shi a duniya, ya tarwatsa shi, saboda haka ya kunyata. Don haka idan mutum ya tuba, to alhamdulillah, Allah ya gafarta masa. To ko bai tuba, yau gari ne, makaryaci ne, to tarwatsa wallahi wacce za ta same shi nan gaba musanta ba. Wa sallallahu wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.